أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis wanda muke karantawa, wanda muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya faru, Allah shi ya fi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani waɗanda suke sauraro. Darasin wannan shine darasi na 20 daga farkon littafi zuwa yau. Shine darasi na 20, kuma ya yi daidai da ranar Talata, 9 ga watan Ramadana, hijiran Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 5, 2019 miladiyya. Inda za mu tashi shi ne hadisi na 30. Alhadisu salasun, hadisi na 30. An Abi Sa'alabata al-Khushaini Jurshum ibn Nashirin radiyallahu an karɓo ga wannan sahabi Abi Sa'alabata al-Khushaini Jurshum ibn Nashir radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama: inna Allah ta'ala farada fara'ida, lalle Allah madaukakin sarki ya farlanta farillai, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta wa'annan farillai, kada ku walakanta su, kada ku yi musu kamun sakaniyar kashi. Wa hadda hududan, kuma ya sanya iyakoki, ya sa haddodi, fala ta taduha, kada ku ƙetare wa'annan iyakoki da ya kafa. Wa harrama ashaya'a, Allah ya haramta wasu abubuwa, wala tantahikuha, kada ku kutsa mu wa'annan abubuwa da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta, to kar ku kutsa mu wa'annan abubuwa. Wasakata an ashaya, Allah ya yi shiru ga wa'ansu abubuwa, rahmatan lakum, domin jin tausayi gare ku, don jinƙanku. Gaira nisiyanin, ba wai ya manta ba ne yasa bai haramta su ba, ya yi shiru a kansu ne domin jin tausayinku, ya ku bayin Allah. Wala tabhasu anha, kada ku yi bincike da tonon silili, tonon kwalailaici akan abin da Allah ya yi shiru akan shi. Hadisun hasanun, rahu Dara Qutni wa gairuhu. Idan muka duba sharhin wannan hadisi, malam yana cewa lihadha hadisi sharif wato ahamiyatun kubra, wannan hadisi yana da muhimmanci mai girman gaske, fi ma'rifati ma faradallahu min al-halal wal haram, wajen dangane da sanin abin da Allah ya farlanta wato na halak da kuma abin da ya haramta. Falau adraka al-muslimu ma waddahu ar-rasul huna, idan musulmi ya fahimci abin da manzon Allah ya bayyana a cikin wannan hadisi, la Arfa ma lahu wa ma alaihi na'awa nafsihi wa rabbihi wa mujtama'i, da ko ya san wato abin da an nashi da abin da a bisa kanshi, dangane da kanshi shi da tsakanin shi da ubangijin shi da kuma tsakanin shi da mujtama'in da yake rayuwa a cikinsa. Wallahu tabaraka wa ta'ala nazzama lana hayatana, Allah madaukakin sarki ya tsara muna rayuwarmu mu musulmi yadda ya kamata mu yi ta. Wa shara'a ma yanfa'una, ya shar'anta abin da ke amfanin mu, wa ma ya'udu ala al-mujtama' al-islami bis-salih al-'am, kuma ya shar'anta abin da mujtama'i zai zama, wato mujtama' al-islami zai zama ya tashi cikin wato komi mai kyau, ya zama an nisanci miyagun abubuwa, ana aikata abubuwa mai kyau, kowa ya nisanci haƙƙin wani, sai a zamana lahiya. Haisu aujaba alaina fara'ida, Domin ya wajabta muna farillai, wa bayyana fi kitabihil Hakim, kuma ya bayyana wannan farillai a cikin littafin shi, wato wanda littafi ne wanda an kyautata shi, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kama bayyanat as-sunnatu sharifa, kamar yadda kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin, wato ta yi bayanin wa'annan farillai da ainihin Allah ya farillanta muna. Summa hazzarana min ida'atiha, sannan ya tsoratar da mu daga tozarta wa'annan abubuwa da ya farillanta muna, au ihmaliha, ko kuma yin banza da su. Wa bi janibil fara'idi, dangane da farillai, aqama hududan, Allah ya tsaye da wato haddodi, in mutum yayi kaza ai mai kaza. Wa shara'a uqubatin laha, ya sharɗanta ainihin horo wanda za a yi ma duk wanda ya abin nan da Allah ya ce in yayi kaza ai mai kaza. Hatta ya so da la'amnu wassalam wa ya'ishu al-mujtama mutma'innan ala al-anfus wal a'radi wal amwal. Wato idan an kiyaye wannan dokoki, wanda ya yi kaza a yi mai kaza a cikin jama'a, wanda ya taɓa haƙƙin wani ga yadda za a yi, sai a samu zaman lahiya, mujtama ya rayu cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ya zama an tsare rayuka, an tsare mutunci, an tsare dukiya. Summa amarana bi iqamatil hududi ala asasil adali wal musawat. Sannan Allah ya umurce mu akan kiyaye tsaida haddodin nan, duk wanda yayi kaza a yi mai kaza, akan adalci da ainihin daidaita mutane cikin hukunci. Kada a ce kawai in wane yayi kaza a ce ya Allah ya ce ai mai kaza, amma in wane yayi kaza shi hukuncin bai hawan shi. Kowa daidai yake a cikin hukuncin Allah. Wa ma wujubil fara'idi wa iqamatil hududi wa tabirul halal wal harami, fallahu ta'ala kataba ala nafsihi rahama. Dangane da wajabcin abubuwan da Allah farlanta ɗin nan da ainihin haddodi da Allah ya tsaida, wato da kuma bayyana halal da haram, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ma kanshi, shi mai tausayi ne, mai rahama ne, haisu sakata an ashaya'a walam yazkurha shafaqatan li ibadihi, domin ya yi shu akan wayansu abubuwa, wato bai ambace su ba domin tausayi ga bayan shi. Waja'ala min al-hikmati alla nas'ala fiha, kuma Allah ya sa daga hikima Allah, Allah ya sa cewa manzon shi yayi bayani cewa abubuwan nan da Allah ya shiru akan su kada mu yi tambaya akan su. Wala nusiru lijidala haulaha, kuma kada mu tadda jayayya da gardama akan waɗannan abubuwa. Wa illa, in ko ba haka ba, idan mun kutsa ma tambayoyin abubuwan da Allah ya shiru akan su, wa ka'ana fil halaki, to za mu iya fadawa a cikin halaka. Wa kasratu su'ali tujurru tashdidan a fi tashri, yawan tambaya yana jayo tsanani ga ainihin shari'a. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a tubda lakum tasu'ukum. Ya ku masu imani, kada ku yi tambaya akan abubuwan da Allah ya shiru akan su, wa'anda idan an bayyanar da hukuncin akan ku sai abin ya zama kumci gare ku. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani, abin sani ko abin da ya halaka waɗanda a gabanin al'ummomin da a gabanin ku, kasaratu masailihim, yawan tambayansu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wadda suke yi ga annabawansu. Su yi tambaya ta kwalaileciya a bayyanar da hukunci kuma su kasa iya kiyaye hukuncin, sai abin ya zama halaka gare su. Allah ya tsare mu. Mala ya ce ad-durusul mustafada min al-hadisi, wato darussan da ake iya, fa'idodin da ake iya samu a cikin wannan hadisi. Abu na farko, ash-shari'atu, shari'a ta musulunci, a qa'idun wa fara'idun wa hududun, ƙa'idodi ne da abubuwan da Allah farlanta da kuma iyakoki da Allah ya kafa. Abu na biyu, shari'atul hududu li damani amnil mujtama', an sa ainihin haddi, in mutum ya kaza ai mai kaza, kuma an sa iyaka kada mutum ya ƙetare ya aikata kaza saboda zama lahiyan mujtama' na musulunci. Abu na gaba, alfara'idu tusiqu sila bainal abdi wa khaliqihi, wato wannan abubuwa da an ka farlanta suna ƙulla alaka tsakanin bawa da ubangijin shi, kyakkyawa alaka. Abu na huɗu, intihakul hurumati itida'un al mujtama', kutsa ma abubuwan nan da an ka haramta wato ƙetare iyaka ne bisa ga mujtama' Islami. Abu na biyar, mala ya ce alhalaku liman jadal bi ghairi haqqin, wato halaka Ta tabbata ga wanda ya yi shayayya yana musu ba tare da gaskiya ba. Ƙarshen sharhin wannan hadisi kenan. Hadisi na biyu, malam ya ce a cikin hadisi, alhadisul hadi wa salasuna, wato hadisi na 31, an Abil Abbas Salim ni Sa'adin, an karɓo shi daga Abi Abbas Sa'ad dan Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah shi kare yarda da shi, kale ya ce: ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa qala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce manzon Allah: ya Rasulullah, ya manzon Allah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah, ina son ka gwada mini aikin da in na yi shi Allah ya so ni, wa ahabbani nasu, ko mutane su so ni. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi: izhad fi dunya, ka gudani duniya, wato ka zama mai wadatuwa da halak, rabon da Allah ya baka wadatu da shi, ka yi haƙuri, ka gudani cewa sai ka bi haram. Idan haka ya samu hibbukallah, sai Allah ya so ka. Wazhad fi ma inda nasi, ka gudani abin da ga hannun mutane, hibbukan nasu, sai mutane wato su so ka. Dama rashin haƙuri da abin da Allah ya ba mutum shi ga sa mutum ya faɗa ma duk wasu laihuka mahi yawa. Rashin haƙuri ga sa mutum ya je ya yi sata. Rashin haƙuri ga sa mutum ya je ya aikata wani fasikanci wanda za a yi mai haddi. Duka wannan rashin wadatuwa ne da abin da Allah ya ba mutum. Hadisun hasanun, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asani da hasana. Na'am. Mala ya faɗa cikin shirin wannan hadisi ya ce: addinul Islami shari'atun samha'u, addinin musulunci shari'a ce mai sauƙi. Tajma'u bayna ad-dini wad dunya, ta hada addini da duniya, da duniya da lahira shari'a ta hada su. Wa tunazzimu al-alaqa bayna al-khaliq wal makhluq, kuma ta tsara alaka tsakanin mahalicci da wanda an ka halitta. Wa tuqimu adalatan ijtima'iyyatan bayna al-fard wal mujtama', kuma ta tsaida adalci tsakanin mujtama da kuma wato kowane mutum ɗaya daga cikin mujtama ɗin. Na'am. Wa tu'til insana nasibahu min ad-dunya, kuma shari'a ta tara ba mutum rabon shi a duniya, wato ba haramta mai ya shi daɗi a duniya ba. Allah madaukakin sarki ya ce: wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabonka daga duniya, kakka ce ka yi kwance kai baka bida, a'a. Wa khawfan min fitanid dunya, kuma saboda tsoratarwa daga fitinar duniya, kan mutum ya buɗe ma duniya hannu, wato ya buɗe mata gaba, ya ki halal ya ki haram. Qala ba'daha, sai Allah madaukakin sarki ya faɗi bayan ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, sai ce: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard, kuma ka kyautata wato zamantakewanka da mutane da ainihin kiyaye dokokin Allah, ka nemi lahira, kasancewa duniya ba wurin zama ba ce. Kada ka yi ɓanna a bayan ƙasa, kada ka yi abubuwan da Allah ya hana. Wa tajannubuna li hadha fasadi, nisantan mu ga wannan abubuwa na ɓanna, wato saboda nisantan abubuwan ɓanna, akhadha ar-rasulu yu'allimu hadha ar-rajul alladhi ja'a yatlubu al-khaira. Manzo Allah ya ci gaba da bayani yana sanar da wannan mutum wanda ya zo yana neman alkhairi, ya faɗa mai abin da zai zama alheri gare shi. Kaifa takunu mahabbatullah, kaifa takunu mahabba lillahi wan nasi. Manzo Allah ya ci gaba da mai bayanin yadda soyayya za ta kasance ga Allah gare shi wa da kuma soyayya za ta kasance tsakanin shi da mutane. Wa yubayyinu lahu anna hadha yakunu bizuhdi. Manzo Allah ya bayyana mutumin cewa kasancewar soyayya Allah ta samu gare da soyayyar mutane gare shi, wannan yana kasancewa ne da ainihin gudun duniya da ainihin wadatuwa da abin da Allah ya bashi. Fala yuqbalu ala dunya illa iqbalan wa yunsihi al-amala. Wato iqbal, fala yuqbalu ala dunya iqbalan yunsihi al-amala lil ajr al-akhirah. Kada ya huskanci duniya rungume ta hannu biyu, irin huskantan da zai mantar da shi ayyukan da zai yi na neman lahira. Akwai mutane da yawa da ke cikin irin wannan rudu. Mutum ya san yadda inda zai tura kuɗi su dawo da wasu, ya san yadda zai biya yi mutane dibara ya amshi kuɗinsu.
Ya san yadda zai biɗi duniya ya tara, amma bai san yadda yake cikin addinin shi, bai san rabin hannun shi na dama da na hauni ba. Ba da lokacin sanin addini, amma yana da lokacin da zai bi ya tara kuɗi. Allah ya kiyaye. Mutum ya san sunan yan balo gaba ɗaya na Turai, amma bai san farillan sallah ba. Ya san yadda za ya kulla kuɗi su taru, bai san yadda yake yin addini ba. Shi musulmi ne, idan an ka ce menene musulunci bai sani ba. Allah kiyaye. Wa an yarda bil qalili, wajibi ne mutum na ƙwarai ya yarda da kaɗan wanda Allah ya bashi. Wa ya qatasidu fil ma'isha, kuma ya tsakaita a cikin rayuwar shi, kada ya ce dole sai ya yi abin da ya ga kowa ya yi. Fa idza sara ala hadha manhaj, idan mutum ya tafi a bisa wannan hanya, sara min ibadillahi zahidina, to zai kasance ko daga cikin bayin Allah masu gudun duniya. Amma mahabbatun nasi fa hiya tabi'atun min mahabbatillahi lahu. Soyayyan mutane ko mutane su so shi tana biye ne da soyayya Allah gare shi. Wa man ahabbahu Allah wa ahabbahu nasu, duk wanda Allah ya so shi to mutane ko za su so shi. Wa man arada al-mazida min mahabbatin nasi, wanda ke son karuwa ya ƙara samun soyayyan mutane, to falyargab amma fi aidin nasi, ya nisanci wato a falyazhad amma fi aidin nasi, ya nisanci abin da aka hannun mutane. Kada ya zama wato mai tsammani, kada ya zama mai kwaɗayi ga abin da aka hannun mutane. A darussa fa'idodi za mu iya samu a cikin wannan hadisi, kamar yadda malam ya faɗi, ya ce khuz nasibaka min ad-dunya duna itida'i, ka karɓi rabonka da Allah baka a duniya, kar ka ƙetare iyaka. Az-zuhudu, gudun duniya, rida bil aishi, yarda da abin da Allah ya baka. Nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu amfani wasu suka saurara, kuskure na mun kai Allah shi ya fi mu. Wassalamu.